Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi azim. Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda muka sani, kuka sani ne, Mubarak Musa TRK ke kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko sana'o'i da garurukan arziki da sunan da ya kamata ku sanya ma yaranku don samun buɗi da ɗaukaka. Kamar yadda kuka sani, a baya mun yi bayani akan sana'o'in kowane mutum da zai ai mun yi bayani akan sadakan kowane mutum da zai don samun ɗaukaka da sunan Allah da zai roƙa na samun biyan buƙatunsa da kuma suturunsa da kuma kalan sadakan da idan yana yi zai samu buɗe da ɗaukaka. Duk mun yi wannan bidiyon a baya na kowane mutum, yana nan a baya, da kuma matattakin arziki da abubuwa da dama dai mun yi bidiyoyi masu yawa akan al'amuran ɗan adam. To yau za mu yi bayani ne akan sana'an kowane ɗan adam. Kowane mutum, ma'ana kowane burji da muke da shi na ɗan adam, kowane ɗabi'a tun daga nari zuwa hawa'i zuwa ma'i turabi, tun daga himlu zuwa hutu. Kuma wannan gudunmawa muna badawa ne ga musulmi, ga wanda ba musulmi ba, ga bature, balarabe, ba'indiye, bacanise, kowa ma idan ya zo insha Allahu za mu iya bashi wannan gudunmawa. Kuma muna sanar ma mutane cewa wanda suka saurara a dinga mana liking, a dinga sharing, a dinga subscribing. Insha Allah idan ana saboda al'umma annabi su amfana. Kuma wanda ya saurari wannan bidiyo ya ma annabi sallallahu alaihi wasallama salati 10. Shine hadiyan wannan fa'idoji da za mu ba da a wannan bidiyo. Kuma duk wani bidiyo da aka kalla namu a dinga yi masa annabi sallallahu alaihi wasallama salati 10. Sadaukarwa ce muka ba da hadiya ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan muna sake tunatar da mutane cewa duk wanda su san cewa sun ba mu hakkinsu, sun ba mu hakkinsu akan mu musu bincike ko wani aiki ba mu musu ba, dan Allah su kira su mana tuni, saboda muna mantawa da wasu saboda yanayin mutane da yawa. Kar a yi fushi saboda wani kai ya ga ba a mai ba ko ba a zo kansa da wuri ba ya fushi, da Allah a yi haƙuri. To za mu fara da masu burjin nari, wato masu ɗabi'an wuta kenan. To sana'o'in da ya kamata su yi don samun buɗi da ɗaukaka shine a sana'ar wato kayan wuta irin su fetur, kananzir, gas cooker, irin su ashana, irin su ashana, itace, gawayi, irin su fetur, irin su sana'ar itace, irin su sana'ar gwangwan, sana'ar shadda, harkan addu'a na roƙon Allah na ba da taimako na malanta. Insha Allahu za a samu buɗe da ɗaukaka da ɗaukar hoto, shi ma za a samu buɗe da ɗaukaka da shi. Sannan kuma za su iya sana'ar fanka da firij da kuma microphone da kuma MP da kuma TV da kuma kayan kananzir su ne dai, da kuma ƙarfe da kuma keke da kuma ƙofofi da key da wayar wuta. Sai kuma ɓangaren aiki, za su iya yin aikin wato ƙira da kuma kowane irin aiki na kamfani. Za su iya yin sana'ar wato ƙira da kuma aiki a kamfanin da suke aikin ƙarfe ko gyaran abin hawa ko gyaran kayan wuta da kuma ƙirƙiro sababbin abubuwa da kuma sana'ar walda. Ɓangaren kuma course na karatu, sa yin electrical engineering, finance, chemical engineering, law, music, accounting, banking and finance, criminology and security, linguistic, taxation. Insha Allah za su samu buɗe da ɗaukaka. Sai masu burjin turabi, a sana'o'in da ya kamata su yi don samun buɗe da ɗaukaka shine a turarurruka, magunguna, sai da abin hawa, dillanci, filaye, noma da harkan ginin siminti da duk abin da ya danganci kayan ruwa.
Da kuma sana'ar wato yashi, yashi da ƙasa da bulo, musamman masu burjin jadayu, in dai suna wannan suna samun ɗaukaka na fitan hankali. Sana'ar yashi da bulo da abin hawa da magunguna da kayan gina gida irin su katako da sauransu, da aikin gini da kuma wato aikin gini da kuma zaman ofis da kuma koyarwa da kuma sana'ar kwangila da sana'ar banki da ɗinki da wato da fentin gida da sana'ar fentin gida da kamfanuka da sauran dai sana'ar fenti da haƙar ma'adanai, irin haƙar ma'adanai da tonar rijiya irin su haƙin borehole da sauransu. Insha Allah za su samu buɗi da ɗaukaka. Course kuma za su iya yin course agriculture, business, poultry, zoology, geology, environmental science, environmental health, property management, medicine, health care services. Insha Allah za su samu buɗe da ɗaukaka. Duk masu sana'ar turabi gabaki ɗayansu a za su iya yin wannan. To masu burjin hawa'i, masu ɗabi'an iska kenan hawa'i, to su kuma su ne irin su wato hawa'i, jauza a mizanu, dalu. Su kuma turabi a jadayu, a sauro, sumbula. Su kuma nari, Hindu, usudu, wato sai ƙausu. To masu hawa'i, dalu, jauza'a, mizanu, to su za su iya yin sana'ar duk abin da ya danganci communication and transportation, irin su sadarwa, sai da wayan hannu, aikin jarida, aikin ɗamara, ba da ilimi, buɗe wuraren ilimi, waƙa, rawa, kiɗa, tafiye-tafiye, irin fatauci, a je a saro kayan wani waje ku zo ku sayar a wajen ku, ku siyo irin nasu, ka kai kayan ku ka sayar, ka siyo irin nasu ka kawo. Da kuma tuƙi da irin su buɗe POS ɗin nan, irin su buɗe cafe, duk za su iya yi. Da kuma irin sana'ar turare ma za su iya yi, da maganin feshi da kuma maganin ƙwari duka, da kuma sana'ar fetur da gas da kananzir, shi ma duk sun haɗe a nan da nari, da huluna, da sana'ar agogo, da sana'ar cosmetic, shi ma duk za su iya yi, irin su hoda, man shafawa, duk za su iya yi, kayan shafe-shafe, da kuma sana'ar furnitures, irin furnitures duk za su iya, da sana'ar dabbobi da sauransu. Aiki kuma za su iya yin tuƙin mota, irin su tuƙin mota, irin su fatauci, wato gyaran agogo, cajin waya, kwamfuta, irin su sharhin kwamfuta, duk abin da ya danganci nau'i na kwamfuta, cafe ne, menene, ga shi nan dai duk za su iya yi, ko ba sai mun tsaya faɗaɗa su ba. Irin su sana'ar takalmi ko gyaran takalmi ko haɗa sabo, irin su ɗinkin hula, irin su ɗinkin zama tela. Mafi tari hawa'i irin su zama tela za ga sun iya designing ɗin da ba kowa ya iya shi ba, ya Allah ya hore musu. Sannan kuma a course na karatu za su iya yin mass communication, public administration, nursing, midwifery, irin su agriculture, irin su lab technician, irin su art, social media marketing, history. Musamman a wannan lokacin, a wannan shekarar za a samu sababbin fasaha da ƙirƙire-ƙirƙire na harkar social media, internet, kuma za a samu kuɗi, matasa za su samu kuɗi da wannan ɓangaren. To musamman masu wannan burjai za su fi kowa samu. Sannan kuma sai kuma za su iya samun kuɗi kuma da gyaran waya da sauransu, irin su harkan fim da waƙa da harkan siyasa, shi ma duk za a samu kuɗi da shi. To sai masu burji na gaba, masu ɗabi'a ta gaba, wato su ne ma'i. Su ne wato irin su ne ma'i, irin su surɗanu, a ƙarabu, hutu. To su kuma masu wannan burji za su iya yin sana'ar abin da ya danganci wato kayan miya, kayan abinci, provision, fata, irin su takalmin fata, jakunkunan fata da sauran su, da kuma harkan kayan ruwa irin su, akwai kuma irin su harkan kayan farauta da kuma yin farauta ɗin ma shi kansa, da sana'ar tufafi irin su gwanjo da sauransu, da kuma sana'ar noma, kiwo, a harkan asirai da ba da magunguna. Insha Allah za su samu buɗe da ɗaukaka, da kuma sana'ar pure water ko bottle water, a buɗe kamfani ko a dinga sayar da ɗaiɗai, da kuma sana'ar mirinda da sauran kayan lemu, da kuma sana'ar nono da fura, Shi ma dukka ga su suna, akwai na zamani, akwai na gargajiya. Sannan kuma da sana'ar yogurt da kuma sana'ar kayan fruit, duk suna da yawa, duk ga su nan kun sani, da kuma sana'ar fulawa, harkan sana'ar fulawa da sana'ar magungunan kemis, su ma suna samun kuɗi da harkan kemis ba na wasa ba, ko su zama likitoci ko su buɗe harkan asibitin. Sannan kuma ko sana'ar kifi, musamman masu burjin hutu, insha Allah suna samun kuɗi da sana'ar kifi. Sannan kuma ko sana'ar abun da yake cikin ruwa, duk abin da yake na cikin ruwa ne, shi ma za su samu kuɗi da shi. Da kuma kayan lambu, su ne irin su kayan miya, irin nau'in kayan miya, insha Allah za su samu buɗe da ɗaukaka. A ɓangaren aiki kuma za su iya yin sana'ar wato kamun kifi, shi ma za su samu kuɗi da harkar kamun kifi, ko gidan ruwa ko water board, shi ma duk za su iya yi, ko kuma markaɗe, irin niƙa na markaɗe na injin niƙa, shi ma matan ku kun ga za ku iya sayan wannan, ko noma ko wanki da guga, shi ma duka za a samu kuɗi da shi, ko kawush ko koyarwa, ko a mutum ya zama amiral haji, irin masu yin irin ko amiral haji, ko kuma wanda suke hanya a tafi aikin a tafi agent, yawa irin masu agent na zuwa Saudiya, shi ma duka sana'an ku ne, ko kuma wani nau'in na aikin hajji, abin da ya danganci zuwa Saudiya. Sannan kuma course na karatu wanda ya kamata su don samun buɗe da ɗauka shine fisheries, dentistry, nutrition, peace and wato implicate resolution, irin su agronomy, irin su crop production, irin su plant science, irin su home economics, anatomy, biochemistry. Insha Allah za a samu buɗe da ɗaukaka da yardan Allah. A kun ga wannan kowane mutum akwai nasa a nan. Yawwa, idan ma baka san burjinka ba, baka sani ba kai ma iya ko nari ko hawa'i ko turabi, to ka kira insha Allah, ka tuntuɓe mu ta WhatsApp ko kira, insha Allah za mu gaya maka naka da yardan Allah. Sannan kuma kamar yadda kuka sani muna cikin garin Kano ne, insha Allah duk masu son su buƙace muna cikin garin Kano. Sannan kuma wannan abubuwa da kuji muna yi ilimi ne, ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne. Allah subhanahu wata'ala shi ya faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa tabarakal ladzi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim wal qamaru qaddarnahu manazila hatta ada kal ujun qadim wa alamat wa bin najmi hum yahtadun huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulmatil barri wal bahri qad fasalna ayati liqaumin ya'lamun. Kuma Allah subhanahu wata'ala yake cewa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu adada sina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi fasalna ayati liqaumin ya'lamun. Shi adadin sina wal hisab da Allah ya faɗa, sannan muke fidda adadin lissafin shekaru, adadin sinina muke fidda kalanda, muke fidda sanin lokutan. Kamar yanzu ne, yanzu a yanzu da muke ciki muna cikin burjin Sumbula ne, kuma wannan burjin Sumbula da rana take cikinsa ba zai sake dawowa ba sai baɗin Allah ya kai mu. Kuma a wannan lokacin ne damuna take mana ban kwana. To duk manoman da san suna da wani abu wanda za su yi na damuna ba su yi ba, to su maza su yi. Sai dai wanda Allah ya sa su damunansu ba ta yankewa, akwai yankunan da su damunansu ba ta yankewa, kusan ko da yaushe a damuna ake, to su wannan ba su da matsala. Amma in ka san cewa a damunan ku tana da lokaci, to kai ƙoƙari duk abin da za ku ci na damuna. Damuna yanzu mun shiga lokacin ƙarshe na damuna, damuna yanzu ta mana ban kwana, sai kuma Allah ya kai mu, sai dai ka ga daga wannan watan tana ficewa na Sumbula, to sai ka ga ana ruwan jifa jifa. To kaga duk wannan yanayi ne za mu san lissafin rayuwa, inda Allah ya ce ta adamu adadin sina. Kun ga wannan lissafi ne na shekara, da kuma lokutan salloli ma dukka, wal hisab, da kuma sanin lokaci. Shi kansa agogo da ake yi ai saboda a san lokaci ne na sallah da wasu abubuwa na lokaci, to ai duka a cikin astrology ne, a hisabi yake. Saboda haka ya kamata mu san lissafin rayuwa, mu san lissafin aure, wani aure ne za mu yi, saboda akwai auren da muna da aure daga 1 zuwa 9, kuma 1 zuwa 9 nan akwai wanda suke kawo ɗaukaka, akwai wanda suke kawo talauci. Duk ba kowa ya sani, duk wanda kowa ya sani a garin ku, kaga wanda ya kai aure ya samu ɗaukaka, kaga kuma wanda daga yin aurensa arzikinsa ya karye. Kowa ba wanda bai san da wannan ba. In dai har garin ku an kai mutane kaza, to insha Allah duk ƙauyen, ko mun ƙauyen garin ku ka san da wannan. Saboda haka kamar yadda da zaka ji a da za ka ana cewa akwai mai farar ƙafa ya aura, Ba laifinta ba ne, ba wata mace mai farar ƙafa. Kawai daga auren ne, rashin sanin irin matan da ya dace ne a aura, mafi tari rashin sanin ilimin abun. Yanzu shi sa muka zo da abubuwa na zamani na ci gaban al'umma wanda za mu kawo muku shawari ga yadda za ku yi tun a da akwai wannan. Malamai suna yi tun a da, tabbas tun a da malamai suna yin wannan abun. Shi sa za ga mafi yawanci yaran manyan malamai maɗaukaka ne, yaran manyan sarakuna maɗaukaka ne. To ai duk suna yi su tun a da. To kuma daga su yawanci abin bai yaɗu ba saboda da ba a gane talauci. Mutum sai a mai aure kaga an yi shekaru ana riƙe mai da matansa har 'ya'yansa. Sannan yanzu ko ina wani ma da ƙyar zai samu kuɗin auren ba za a mai ba. To kuma ga tsadan rayuwa. Shi yasa yanzu ake gane talauci ba da ba. Da akwai talauci, da ana cewa wani sai dai a ce babu, amma tsantsan talauci, tsantsan talauci yanzu ake gane ta. Da da wadatan da wani ma sai ka ga ‘ya'yansa da ‘ya'yan ƙannensa da ‘ya'yan yayyensa duk a gidansa suke cin abinci ba tare da ya damu ba. Can ma idan yaran wancan sun je can za su ci, nan ma idan yaran ka sun zo za su ci, har ma maraba da baƙo ake. Amma yanzu wani wajen za ga baƙo ya je ana ƙoƙarin ɓoye abinci. Saboda menene? Tunda bai gani ba bara a ɓoye. Idan aka bashi, ƙila Musa ya je kasuwa ko kuma Umar ya je kasuwa bai dawo ba, to ana tsoron kar ya dawo babu abincin da zai ci. Saboda menene ya sa su rowa? Babu. Wasu ga kyauta amma saboda babu ta sa su dole sai sun yi rowa. To rayuwar ce ta zo a haka. To shi sa muke zuwa da fa'idoji wanda insha Allahu idan aka tafi aka yi amfani da wannan fa'idoji, insha Allahu za a samu buɗe ruka. Kuma mun ga wanda ya saurari bidiyon mu ya dinga ya Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 10, ya liking da sharing da follower da following da subscribing da yardan Allah, saboda mutane da yawa su amfana. To alhisab ɗin to kuma ya ce ma khalaqallahu zalika, ba mu halicci wannan ilimi ba illa bil haqqi, ba mu wannan ilimi ba sai da gaskiya. Yufassilu ayati, mun bayyana ayoyi daban-daban da kaumun ya'lamu, don mutane su sani. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Kuma ya ce a ban saukar da cuta ba sai da na samar da maganinta. Saboda haka wanda ya santa ya sani, wanda kuma bai sani ba to shi kenan. Saboda haka da haka muke sanar da masu buƙatar a fassara musu a tafin hannunsu za su iya turo mana ta WhatsApp ko kuma su kira su gaya mana zanen hannunsu. Sannan kuma masu buƙatar fassarar mafarki su ma za su iya bibiyar mu. Masu buƙatar zobe na kariya da na ɓangaren kariya muna da shi, akwai na kariya da farin jini da kwarjini, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya, akwai kuma mai ismul azam da kadimi wato ruhani na ɗaukakan kasuwa ne da bunƙasan al'amurka. Insha Allah wannan idan aka yi amfani da shi za a samu ɗaukaka fiye da tunani akan kowane irin abu kake, kuma za ka kana da fasahan da ba kowa ke da shi ba a rayuwa. A wannan zobe akwai mai dutse idan mutum baya son mai hatimi a fili. Kuma duk ayyukan mu muna iya, idan kuɗin ka bai kai ba za mu iya ansan wani abu mu dinga lissafi kana biyan cikin hankali. Sannan kuma akwai turare wanda yake na ɗaukaka ne da kariya da mallaka ɓangaren miji ko mata ko budurwa ko saurayi ko bazawara ko bazawari ko mallakan ubangida ko mulki da sarauta da sauransu na al'umma. Sannan akwai na sabulunsa, duka aiki duka suna aiki da kuma karya sihiri. Sannan kuma duka muna haɗi biyu, wannan kuma na sanyi ne ga masu buƙatar maganin sanyi. Na wannan shafa sabulu ne na sanyi, yana maganin duk wata cuta na sanyi da kuma sauran cututtuka na jikin ɗan adam. Da yardan Allah ana samun waraka. Masu kuma fama da jinya wanda aka kasa gane kanta, insha Allah muna scanning da taurari don mu gane cutar na asibiti ne ko na gargajiya ce. Idan kuma warakan yana ta hanyar mu ne, insha Allah za mu baka adadin lokacin da Allah zai kawo sauƙi da yardan Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Kan matsaloli na fito tambaya da akwai mafita.